To, mai kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ka da sake kasancewa da mu cikin ci gaban shirinmu na Hausa Ba Dabo Ba, inda muke tattaunawa da Profesa. Nakan yi sha'awar na ce ma Profesa domin ka cancanta.
To Allah kai mu. Amma dai ambassador,
To ban sani ba ko ta naɗa shi.
Eh to, ai ya cancanta Malam Ashiru.
ambassador, ambassador, eh, masha Allah.
To Ambassador Aliyu Muhammad ɗan Hausan Galadiman Katsina, maturakin Hausawan Afirka.
Hausawan Afirka. Na'am.
Muna ma barka da sake dawowa cikin shirin. Idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya akan littafi na uku wanda kake bayyana yadda yake, wato waƙar jagabannin bunƙasuwar Hausa, 'yan ƙasa da baƙi.
Na'am. Ba kan bunƙasuwar Hausa, 'yan ƙasa da.
Ina jin watakila mun kammala ko na gaba za mu shiga, in kuma da sauran wani abu da baka faɗa ba a baya sai ka ƙarasa, daga nan sai mu shiga littafi na huɗu.
Eh. To kasantuwar aiki da yan ba a kammala shi ba, ana kan goshin aiki, to akan ɗan ba da ɗan haske a kan abin da aka za a fahimci aikin.
Mm. Haka. Haka. Mm.
Wato a shafe shi a wuce.
A shafi kai yauwa. Abin da ke kuma na huɗu shine wato akwai littafi wanda yake wato al'adun Hausawa jiya da yau.
Haka. Mm.
An yi rubuce-rubuce akan al'adu.
Haka.
Ni ba zan iya ƙalubalanta ba.
Mm.
Amma kowa da irin ajiyar da Allah ya ba shi. Ta yanda yake mayyaza abu, yake kallon abu, yake iya kuma hakaito wani abu na ƙari.
Haka ne. Haka. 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 Mm.
Dama daga cikin manufofi duk da ba su zan faɗa ba na rubuce-rubuce, abubuwa guda kusan biyar ne zuwa shida.
Haka. Haka.
Daga ciki kaɗan daga ciki akwai tattara abubuwan da suke a wargaje da kuma fitowa da duniya sakaci ko dai makamantansu.
Mm.
To sabida haka kai ma a iya tunaninka ko ɗanka ko ɗana ko ma waye bayan an yi jiyan nan shekaru 1000 a baya, to wani zai iya zuwa a nashi ya hango inda zai iya yin abin da zai.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda kafin na yi Hausa Mai Dubun Hikima an yi maganganun hikima, amma zuwa na bai hana kuma a ƙarawa wato barna dawaki ba, bai hana kuma a ƙarawa daɓa da ɓamma ko ba ji sosai ba.
Wannan gaskiya. Tabbas. Haka.
So don haka a dunƙule wannan littafi na al'adar Hausa, al'adun Hausawa wato jiya da yau, to ina da wani tunani nima a kai wanda yake.
Jiya da yau. Mm. Haka.
Sannan sai littafi wanda ya ƙunshi wato hikima maɗaurin kaya.
Na'am. Hikima maɗaurin kaya.
Akwai littafi mai suna Hikima Maɗaurin Kaya.
Mm.
To shi kuma wannan za a ga yanda su hikimomin suke ba da gudunmawa da tasiri da ɗora rayuwar halittu ba ma ɗan adam ƙila kaɗai ba a doron ƙasa.
Na'am.
Yanda Allah Ta'ala ya kiraranta hikima cewa ya Bismillahir Rahmanir yana ba da ita ga wanda ya so, ya anshe ga wanda ya so, kuma cewa shi kan shi Ƙur'anin Bismillahir Rahmanir Rahim ya saukar da shi wa zakim wa alimul kitabu wal hikima, ya saukar da shi Ƙur'anin da hikima.
Mm. Haka.
Sabida haka ita hikiman nan maɗaurin kaya ce. To abin da littafin ya ƙunsa.
Mm. Mm.
Sabida haka akwai littafi mai suna kuma So da Ƙiyayya a Tsakanin Halittu.
To, dabbobi da mutane da tsuntsaye da sauransu.
Kowa duka halittun Allah.
Mm.
Yanda za a gani su kansu da duwatsu da tsuntsaye da ƙwari da dabbobi da sauran mutane da aljanu yanda suke tafiyar da rayuwarsu cikin sha'anin soyayya.
Mm. Haka. Mm.
Hatta annabawa har Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Yanda yake ta wato mutane wanda suke son Allah, suke bin Allah, suke biyayya ga Allah a kuma mahanga ta al'adu.
Mm. Mm.
Musamman ma addini na Musulunci.
Mm. Na'am.
Sabida haka akwai dai littafi So da Ƙiyayya Tsakanin Halittu.
Halittu. Na'am.
Sannan bayan haka akwai kuma Rayuwa da Manufofinta.
Na'am.
Shi wannan littafi mai suna Rayuwa da Manufofinta ba a ilimi na ba, a ilimi na duniya, musamman a fuskar addinin Musulunci da wasu addinai irin na Buda, irin su addinin Zarathustra, irin su addinin Hindu, irin su addini dai na Afirka.
Mm. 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 Mm.
To lallai an yarda cewa wannan rayuwar da muke ba ita ce kaɗai ba. Domin ko babu komi addinin Musulunci akwai rayuwar da ake cewa alamun zarri.
Mm.
To har ya zuwa mataki-mataki wanda wannan rayuwar da muke nan ita ce mataki kusan mu ce na huɗu ko na biyar.
Na'am.
Wanda can kuma za a iske wasu.
Mm.
Wasu rayuwoyin har ya zuwa aljanna. To wannan littafin Rayuwa da Manufofi, to manufar iso wannan rayuwar kowacce da aka baka dama ka yi ta a lokacin da kake yin ta, yanda Ubangiji yake da nufi akan wannan rayuwar taka.
Insha. Mm. Haka.
Ko akwai ka a zahiri nan ko baka sani ba akwai wannan rayuwar.
Mm.
To littafin abin da ya ƙunsa kenan.
Na'am.
Bayan nan akwai littafi wanda ya ƙunshi suna wanda yake da take mai Sirrin Zamantakewa.
Mm.
Dalili na rubuta wannan littafi, na yi nazarin ma'amalolinmu jiya da yau.
Mm.
Zamantakewar Hausawa da maƙotan Hausawa da ƙasashen maƙotan Najeriya da ƙasashen maƙwabta ko kuma nahiyoyi maƙwabtan nahiyar Afirka. Zamantakewar jiya da yau haka take? Sai na ga ba haka ba ne. Sai na ɗauki rubutu, na ɗauki salo, na ɗauki tsari, na ɗora tubalai, na gina zaman wato sirrin zamantakewa. Yadda sirrin yake a bisa ilimi na masana ba nawa ba. Don haka a gaba shine akwai littafi mai suna Dangantakar Nijeriya da Nijar.
Mm. Mm.
Wannan littafi duba da mu tsintsiya ne maɗauri ɗaya a tarihi da Nijar da Najeriya abu ɗaya ne. Sai da Turawa suka zo suka yi farauta Afirka, suka tsaga, suka fitar da Najeriya, suka fitar da Nijar.
A haɗe. Mm.
Can wancan Turawa na wancan ɓangare suka ɗauki wannan, wannan suka ɗauki wannan, shine sai aka raba mu.
Mm. Haka.
To ina so in fito da wani abu wanda yake mai kama wato Ali ne ya ga Ali. Wato ba wato abu ɗaya ne. Sai dai ta fuskar yi wasu abubuwa da suka zo na yau da gobe wasu sun sani wasu ba su sani ba, amma dai akwai wani abu muhimmi wanda zai fito a cikin littafi. Sannan kuma akwai littafi wato mai suna Dangantakar Kudanci da Arewacin Najeriya. Yanzu ɗan arewa ya tsani ko kuma mu ce ɗan kudu ya tsani ɗan arewa ta wasu dalilai wanda suka ɗauki wannan tsanar. Ɗan arewa ya tsani ɗan kudu bisa wasu manufofi da wasu shugabannin suka haɗa mu rigima.
Mm.
Saboda rashin adalci da wasu dalilai, rashin ba wa ɗan adam damarsa da haƙƙinsa.
Haka. Haka.
To wannan ya sa mun manta da waɗannan abubuwan na sanin haƙƙin mu 'yan adam ne. To wannan ya sa sai na ga ya kamata mu nuna shin wai dangantakar nan dama can haka take ba haka take ba? To ya kamata a fito fili a fayyace ya abubuwan suke a cikin sirrin ɓoye.
Mm.
Saboda haka wannan kuma masana za su bayyana ta hanyar nemo bayanai.
Mm.
Ana nan duk ayyukan nan sun yi nisa.
Mm.
Sannan bayan nan akwai littafi mai suna Alaƙar Ɗan Adam da Dukiya.
Mm.
Ɗan adam ɗin nan ko ban yi sharhi ba, wannan shi ma kowa ya san wani ƙalubale ne na duniya in ka cire shaiɗan da yawa Ubangiji nashi abin da ya yi ta dalilin neman an ɗaukaka Annabi Adamu a kansa. To lallai a duniya akan buƙatu ne na duniyan nan duk rikicin da ake akan dukiya ne.
Mm. Haka.
Sai da haka a ina hujjoji na ilimi na masana na duniya suka fito za su tabbatar da cewa akwai wata dangantaka ko alaƙa.
Gaskiya. Mm.
Alaƙar nan ya take tafiya, a wani ɓangaren ya suke har dama da hagu ya abubuwan suke tare da hujjoji na ilimi wanda za a kafa na jiya da yau.
Haka.
Bugu da ƙari akwai kuma littafi mai yawa suna wato ilimin sanin wato ɗan adam da amfanin ɓangarorin jiki.
Mm.
Wannan na hange shi a mahanga ta yanda ina so wato ni manazarci ne a ɓangaren magunguna da tsirrai.
Na'am.
Amma duk da zan faɗi magana akan tsirran to sai na ga da buƙatar a tsarin kimiyyar nazari na science na tsarin likitanci ko sanin wasu abubuwa na rayuwa to buƙata ka fara sanin wa za ka yi wa maganin.
Mm. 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 Ka san ilimin sassan jikin.
To shine to don haka ɗan adam ɗin za a san shi a san amfanin sassan jiki.
Haka.
Sai kuma littafi na gaba na 13 mai suna Ilimin Sanin Alaƙar Jiki da Cuta.
Mm.
Shi ma wannan ta yaya ɗan adam yake cikin halin lafiya, ta yaya yake canzawa cikin halin rashin lafiya, ta yaya rashin lafiya take kamuwa, ta yaya ake gane wato waɗannan abubuwa ko kuma mu ce alaƙar take shiga.
Mm. Mm.
Sannan sai littafi mai suna kuma Ilimin Sanin Magani.
Mm.
Sai ka san jiki, ka san aikinsa, ka san alaƙar jiki da cuta, sannan kuma ka zo ka yi ilimi na sanin magani. Sannan sai littafi na gaba shi kuma mai suna Ilimin Sanin Jinya. Jinyan nan dole sai ka san wa'yancan sannan ka zo ka fara kula da mutum.
Mm.
To idan ka zo ka kula da shi, sau shine sai na littafi kuma wanda yake na gaba wato na 15 shine wato a kundin maganin itatuwa da tsirrai na ƙasar Hausa.
Itatuwa. Mm.
Kundi wanda 1111. A yanzu dai a rubuce ina da aƙalla itatuwa kusan 800.
Mm. Mm.
Wanda dukkaninsu ba abubuwa ne da zan shiga Wikipedia ko wani abu in kwaso ba.
Mm.
Sai dai bisa sauye-sauyen zamani da rayuwa, ƙila in za a yi maganar wani chemical kaza ko wani abu na wanda za ka nemo ba al'ada kaɗai ba ƙila mu nema a littattafai ko mu yi Google, amma dai duk abu ne wanda ya shafi asararu.
Mm. Mm. Mm.
Wato sirrika namu na waɗanda ba a ganin su a kasuwa, ba a ganin su mafi yawa a wasu wurare.
Mm.
To wannan littafi shi ma za a taɓa alli tun daga kan saiwarsa, sassaƙensa, ganyensa, yawarsa zuwa kaucinsa, zuwa icensa, zuwa kai hatta ma ƙasar da da sauransu, ɗanɗano da sansano da launi duka ɗabi'unsu.
Ɗanɗanonsa, ƙamshinsa. Mm.
Ɗabi'arsa a wani abu. Duk da dai wannan na kalli mahanga na masana na duniya, su Ibn Sina da su Razi da sauransu, waɗanda suka yi ayyukan da mu ɗin nan ba a yi ba. Ban ce zan yi ba duka, kuma in na yi dama da jama'a za a yi, Allah ne zai ba ni ba. To amma dai muna son mu ƙarawa wato daɓa da ɓan makuba ya zamanto mun gwada tsayo da sauran takwarorinmu, ko ba komai dai mu ɗan matsa daga yanda kawai sai dai ka je ka ɗebo itaciya, ko kuma mutum ya je social media ya magana kawai ya ce tsiro kaza, me hujja, a ina ka samo tsiron nan, a ina yake, ya rayuwarsa, a al'ada me ake da shi, wannan a kaza da kaza, sai an ba da history nashi ma na Hausa, ba kawai ka kalle shi ka faɗi molanka yadda yake ba. To muna nan muna bincike kuma da haɗin gwiwar masana, wanda yanzu littafin ya kai shafi wajen kusan 3,000 da wani abu.
Shi wannan
Eh, na wannan littafi, eh.
Sannan shafi 1111.
Eh, wanda 3,000, shafi 3,000 da wani abu.
Ko tsirran ne?
Tsirrai ne 1111.
11.
Ba mamaki a tsaya inda ake haka, ko ma a ce a rage kamar yadda aka yi wa Hausa Mai Dubun Hikima. Sannan akwai littafi wanda yake magana akan falsafa, wato ta nazarin amfani da dabbobi, wace falsafa Hausawa suke bi wajen nazarin amfani da dabbobi su shigar da su a magungunan gargajiya Hausawa, ba na duniya kamar yadda aka yi irin wancan littafin a wato Ajaibul Makalukati wa Gara'ibul Mawjudati.
Wajen magani.
To ba wa'ancan fassarorin za a, a'a, namu na gida. Idan aka ce ga wata dabba, ga doki, Bahaushe ta yaya, duk da doki baƙo ne, amma su jaki da sauransu, ta yaya har dokin ma shi kan shi Bahaushe ya nazarin yadda ake sarrafa yawunsa, majinarsa, ƙwaƙwalwarsa, ɓargonsa, kansa, kofatansa, ƙashinsa, hanta, huhu, duk sassan jikin shi, ta yaya ake suka yi nazarin wannan falsafar, ta yaya suke falsafar su. Bayan haka a littafi na gaba shine wato akwai littafi mai suna wanda ya ƙunshi wato su kansu a tsuntsaye su ma a wannan ɓangaren. Akwai kuma wanda ya shafi wato amfani da ƙwari shi ma a magungunan gargajiya, akwai na ɓangaren ma'adanai. Bayan haka wannan littafi na ɓangaren abin da ya shafi shi ma ma'adanai, akwai jami'o'i da yawa suna ta aikace-aikace. Amma a tsarin nazari na kimiyyar magani ko falsafar magani na Afirka ko na duniya, ya kamata mu koma mu yo aro na tsari na masana na duniya domin mu samu mu ɗaga tsayin mu ya kai tsayi daidai da sauran takwarorinmu na duniya, domin daga ba ɗin nan za ka tafi ba sun mi ara har domin Ubangiji ma da ya fara halitta harafin ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Jabir yake faɗa, ya fara ba, to sannan aka tafi.
Ya'un.
To mu ma mu ɗaga ɗan ba irin namu. Ana yi ba ba a yi ba, amma dai kowa da mahangarsa, kowa da baiwarsa, kowa da nasibinsa.
Haka. Haka.
Insha Allah bayan nan kuma akwai wasu ayyuka waɗanda suka shafi wato wasu fannoni wanda suka shafi abin da ya shafi wato harkar littattafai ne wanda ake na yi gabata a maƙaloli wanda ake so su kuma wasu a maida rubutun, wasu kuma an riga an yi. Kamar misali akwai maƙalu da na gabatar a jami'o'i, wanda akwai maƙalar da aka gabatar a wato ita Jami'ar Bayero. Wannan Jami'ar Bayero maƙalar da aka gabatar, an gabatar da ita ne akan magungunan gargajiya, tattauna akan magungunan gargajiya na duniya, wanda na gabatar da ita, wanda shine wato mahanga ta magungunan gargajiya Hausawa, wato mahanga ta magungunan gargajiya, mahanga ta magungunan gargajiya Hausa. Ina fatan ka fahimta.
Na fahimta.
Mahanga ta magungunan gargajiya Hausa.
Hausawa, haka.
Wanda ina ganin kamar ƙila a nan akwai yanayin samfur na littafin wanda in mun zo bayani a kansu.
Ta yiwu nan gaba mun zo bayani akan sai
In za mu zo, in za mu zo, in za mu zo za mu gabatar da yanayin littattafan.
da yadda abin yake. Yadda suke da abubuwan da suka ƙunsa.
Kamar yadda shi Hausa Mai Dubun Hikima muka yi magana, shi ne wannan Hausa Mai Dubun Hikima.
Gaskiya. Haka.
Su ma muƙalolin da sauran abubuwa da aka yi, akwai abubuwa da aka yi na shi ma Hausa Mai Dubun Hikimar. Wannan shine tsarin a Wannan tsarin program na aka yi launching ɗinsa.
Yadda aka yi launching, aka ƙaddamar da shi a lokacin.
Eh, ga nan da sunan mai girma Galadima na Katsina.
Haka.
A ƙarshe kuma ga nan da sunan mutane da suka ba da, su wato mai girma Marigayi Galadiman Kano da kuma su AA Rashid da sauransu.
Suka halarci taron. Haka. Haka. Ambassador, idan yanzu zan tambaye ka, akwai abubuwa da yawa musamman na harkar maganin nan na gargajiya.
Na'am. Na'am.
Mutane a da kamar sun fara so su yarda da maganin gargajiya. Daga baya kuma sai suka karaya. Me ya ja wannan karaya shine kamar yanzu sai a ce misali ga magani na malaria na cizon sauro.
Na'am.
Sai mutum ya ta sha kwana ɗaya, biyu, uku har sati bai ga canji ba. Idan ya je aka yi test sai a ce masa ai har yanzu akwai sauran malariyan nan. Sai ya ce kai da Allah wannan abin nasu duka hayaniya ce. Kawai bari na je na yi allura ta da na saba. Wai me ya kawo haka ne? Maganin ne ba a dace da na gaskiya ba ko kuma akwai haka?
Ko dai akwai lauje cikin naɗi. To, alhamdulillahi, wato a tsarin kiwon lafiya, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam malamin duniya da na lahira, domin shi ne ya koya mana yadda za mu yi mu zauna, ƙa'idoji yadda za mu yi mu zauna lafiya. Ya yi wata magana wacce a wannan maganar take aiki har duniya ta naɗe.
Ah.
Ya ce duk wanda bai yi ilimin sanin wato magani ba, kenan da jiki, wato baya da ilimin akan wannan layin kiwon lafiyar, ya ɗauki magani ya bayar aka rasa wata gaba. To Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai ya biya diya.
Allah. In dai bai sani ba.
Kaga a nan wurin ina kafa hujja ne da cewa mataki a ilimin addini sai ka san abu za ka yi abu. To mafi yawa waɗanda suke ba da maganin ba su san abun ba, domin mara abu baya ba da shi.
Gaskiya ne.
Dalilin shine iyayenmu da kakanninmu a cikin wannan muƙala da na gabatar yanzu, duk wanda ya je jami'a Bayero ya nemi wannan muƙala zai gani. Abin da na koyar ma tsarin yadda Hausawa suke ma koyan magani, suke samun ilimin, da yadda suke aiwatarwa, da yadda ake ɗiba, da yadda ake kaza, da na gado da wanda ba gado ba, da na wahami na aljanu, da na waye da na waye da na waye, duk akwai. To ba haka kawai sasakai kai ake zuwa ake kira mu 'yan ibijika, mu ba 'yan ibijika kawai dan dai in aka ɗebo ana jiƙa za mu yadda. Amma ana faɗa ne da zagi na rara gefe, hantara ta rara gefe. To abin da ke faruwa, malaria nan da kai magana, in muka koma akan ilimi. A ƙa'idan maganin gargajiya na Unani medicine, yin anyan da Ayurvedic ko Ayurveda medicine, wato tun daga abin da ya shafi India, abin da ya zo Greek, zuwa abin da ya shafi Iraq, Iran, duk ana kan wannan tsarin. To su ba haka kawai ake maganin ba, mu ma iyayenmu Hausawa suna da wancan ilimin. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba.
Haka.
Ba a ɗaukar magani a bayar na malaria ko wani ciwo ba tare da ka fahimci meye darajar cutar ba. Kowace cuta tana da daraja mataki na ɗaya, mataki na biyu, mataki na uku.
Haka kuwa.
Malaria nan tun da kanta kai magana, malaria mataki na ɗaya, malaria mataki na biyu zuwa na uku, na huɗu. Ko da malaria ce ko ciwon kai da ake shan Panadol, za a ce ai ka je ka sha magani.
Shi ne muke gani a result idan aka gwada plus one plus two.
To ka gani, za a ce in ka sha baka warke ba bayan sati 2 ka ga likita.
Haka.
Ina sa ran mun tun muna yara muna jin wannan tallai.
Haka muna gani a rubuce muna ji.
Muna gani a rubuce. To bi ma'ana matakin darajar ciwon ya fi haka.
Haka.
Don haka dan ka zo ka ce malaria, ba kowane magani ake ɗiba ka zama ɗan ebi jiƙar da ake zagin mu ba. Kawai ka je ka ba mutum da yana malaria.
Haka.
Ta ya za ka gane? Bahaushe a al'adarmu muna da tambayoyi, abubuwa da muke ganewa. Za mu yi ma tambaya.
Haka.
History naka, kamar yadda Turawa suke, duk Bahaushen asali ya sani, ko wanzamai ko maƙera ko masunta, duk wanda suke maganin gargajiya suna bibiya.
Eh. Tarihin cutar.
He sun nemi ma kai ɗin nan ɗan wanda tsatso ne. A gano ma kana da gado.
Haka na wannan cutar.
Eh, ƙwarai da gaske.
Haka.
Suna kallon ka, tsagunka ko kuma maganarka ko hausarka ko kamanninka, za su gane kai ɗan yanki kaza ne.
Eh.
Wannan cutar na mutane kaza suna yin ta ko kuma baƙuwa ce a wurin ku. Saboda haka za a kalle ka bayan tambaya, a ga alamun ciwo in na ciwo ne. Kaga ba da ka suke yi ba.
Haka.
Sannan sansano.
Haka.
Mu iyayenmu suna ganewa ta hanyar sansano da ka zo in daji ne, in wani cuta ne, akwai wari ko wani waye waye ɗinka. Sannan za su kalli wato bayan idon na bayan wannan za su kalla da ido. Su kalli launi na idon ka, shawarar nan ko kuma a'a malariyan nan.
Ya canza kala ko yaya?
Eh, ya canza, ya kake ya kake.
Kai, mai kallo da sauraro.
Sannan za su ji da kunnensu, za su ji da kunnensu wanne gurnani ko wanne irin yanayi ke faruwa.
Ɗan Hausa.
Za su taɓa da hannu su tabbatar da yanayin ɗabi'ar jikinka a halin ya yake, sanyi ko zafi, domin malaria zafi ce. Dole sai an samu abin da zai yaƙe ta. To don haka idan aka zo za a baka magani, sai an gano malaria ya take. Shi ma maganin sai an duba matakin darajarsa, sai an daidaita shi daidai da wannan, domin duk cutar da ta kai malaria ta kai mataki na ɗaya, na biyu, na uku, za ta kai ga mutum yana fita haicinsa, musamman ta haɗu da typhoid, sai a ce aljanu, aljanun ƙarya.
Ambassador.
To na'am.
Ka koro, amma dole ai haƙuri, lokaci ya yi, in ban ce ya wuce ba ma.
Na'am. Na'am.
Ai haƙuri.
To masha Allah.
Muna kuma godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Yanzu kam dole mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci, sai dai da ni da shi Ashiru Kacako da mai sauraro mu yi haƙuri, sai kuma shiri na gaba. Wataƙila mu ci gaba daga inda ka tsaya ko kuma mu shiga asalin abin da ya kawo mu.
Masha Allah.
Mai kallo da sauraro, ai mana haƙuri haka. A madadin babban bakon namu, goga gwani na gwanaye, Ambasada Aliyu Muhammad.
Ɗalibi.
Ɗan Hausa.
Ɗan Hausan Galadiman Katsina, kuma turakin Hausawan Afirka gaba ɗaya.
Hausar Afirka.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, Hausawan nahiyar
To masha Allah, masha
A madadin shi wanda ya taya wa Ashiru Kacako, Abdullahi Bakoji Adamu, madadin gidan TV Bakoji TV, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba mai duka ya kai mu. Bisalam.
Masu.